Hadisan auren mutu'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ya halatta wa sahabbai su yi auren mutu'a. Daga baya kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ya dawo ya haramta auren mutu'a. Da ya haramta a shekara ta 7, wato lokacin da aka je yaƙin Khaibar, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hada da waɗansu maganganu waɗanda suke nuna auren mutu'a ya zama haramun haramun na dindindin. Dalilan su ne: na farko dai ya ce auren mutu'a haramun ne daga yau har zuwa tashin alkiyama. Wannan ya nuna haramcin na dindindin ne. Waɗannan riwayoyin suna nan. Wani abin sha'awa, a cikin Sahihi Muslim daga Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda. Dalili na biyu wanda ya ƙara tabbatar da ƙyamatar da haramcin auren mutu'a shine sai ya haɗa haramcin tare da haramta naman jaki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a riwayar sahabi Abu Talha, Annabi ya umarce su da tukwanen jaki da suka daddafa jaki za su ci, ya ce su ainihin zubar, kuma haramun ne su ci. Sannan sai ya haɗa da bayani akan auren mutu'a. Idan ka ƙware da ilimin fiƙihu, ba usulul fiƙihi ba a nan tukuna ma, ilimin fiƙihu shi da kanshi fiƙihun ka ƙware da shi, sannan kuma ka ƙware da ilimin usulul fiƙihi, ka san abin da ake nufi da dilalatul iqtiran, wato abin da haɗa shi da wani yana bayyana ƙazantar da shi. Kamar giya, ran da Allah ya tashi haramta giya haramci na ƙarshe, sai ya haɗa ta da caca da tsafi da kuma ainihin haramcin giya ɗin. Sai a duba, akwai wani sassauci da zai sa a halatta maka tsafi? Akwai wani sassauci da zai sa a halatta maka bautar wani wanda ba Allah ba? To haka babu wani sassauci da zai sa a halatta maka ainihin giya. To haka nan naman jaki bai halatta ka ci shi ba. To haka nan auren mutu'a ma bai halatta ka ci shi ba. Dilalatul iqtirani kenan, gwama hukunce hukuncen biyu, to ɗaya na taimakawa ɗaya wajen ya tabbatar da hukuncin da ɗayan ya ɗauka. Kenan da za ka yi son zuciya ka ce auren mutu'a halal ne bayan wannan hadisin na ainihin Abu Talha, in kana kusa da wani ƙwararren malami na ilimin usulul fiqhi irin su al-Imam al-Gharnati ash-Shatibi, ko irin su Ibn al-Qayyim, ko irin su Ibn Hazmin, abinda za su ce maka kenan, yanzu kana son ka ce naman jaki ma halal ne? In ka ce a ja naman jaki ai haram ne, sai ya ce a to amma ai tunda ka halatta wannan, ka halatta wancan ke. So su malamai na fiqihu a zamanance, mun so mu kwatanta muku, kamar lauyoyi ne da kuma alƙalai. Wato ba kai ne kake da kalmomin da za ka hukunta kanka da su ba, su ne suke da kalmomin da za su hukunta ka. Shi yasa ka ji kullum na cewa in shari'a ta kama ka, musamman abokin shari'ar ka ya ɗauki lauya, kai ma ka ɗauki lauya. Tare da cewa a shari'ar zamani ko da ɗan uwan rikicinka bai ɗauki lauya ba, ya kamata ka ɗauka, saboda magana da alƙalin ita kanta idan kai ba fagenka ba ne, to ba za ka iya ba. Hakanan masanin fiƙihu da masanin ilimin usulul fiƙihi, yanzu yanzu nan sai kai kuskure a cikin amsa da za ka bashi, ko kuma a cikin wata buɗewar magana da zai maka, kai kuma sai ka ainihin rubta kanka.